Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Muna fata ba a yi nisa da akwatin talabijin ba. Yanzu za mu je ga tauraron mu, wato rukuni na gaba kenan a cikin wannan shiri. A don haka ku biyo ni mu je mu ga tauraron namu a cikin wannan shiri namu a yau.
Kusan ce wanda zan ce na ɗan sha wahala. Akwai fim ɗin da na yi wanda ni gana daga baya na so ne regret, saboda mutumin da yake da girma irin nawa na shekaru, muna da iyaye still, muna da yayaye suna gidan mazajensu, muna da surukai da yara kuma ƙananan jikoki. To a gaskiya irin yadda aka ɗaure ni da kaina, duk da cewa fim ne, amma na ji a jikina, saboda wallahi hannuna sai da kumbura, saboda kawai ɗaure igiya da aka yi, ba ai mun ɗaure irin na fim ba, ɗaure da aka mun na gaskiya kuma na jiki. Kuma sannan wato irin yadda aka tafi da harkar fim ɗin, a cikin dare muke aiki na, ana ruwa ga duhun dare, muna kuma aiki na a cikin laka. Wannan wahalar na sha gaskiya, kuma wannan duka da aka yi mun, akwai lokacin da Tahir Fagge duka da ya mun gula a ciki, ni na ji a jiki, amma shi kuma ya samu damuwa, amma kuma duk da sana'a ce na ce shi ba komai, amma ni da kaina da ɗaurin nan da dukan da aka yi mun, gaskiya na ji a jikina, saboda Allah wannan ba zan manta da shi ba. Aiki na wakilin sunan fim ɗin a Wani Gari. A Wani Gari gaskiya ban ji ake, saboda kawai kowa kuma tuɓen da aka yi wani bulala, ban ji daɗi ba. Na biyu, shi wani bai dame ni ba, wanda muka yi na Garabuti. An she wato abin da ya faru shine kuskure aka samu. Shi an ɗaure ni a jikin dutse, za a yi mu azaba. To duk ba nan ba shi dame ni ba. Shi wanda ya zo zai mu azaba, shi Garabuti, bisa kuskure, na san kuskure ne, zai watsa min ruwa a matsayin giya a cikin ƙoƙo. To maimakon ya watso min ta fuska ta haka, sai watso min ta ƙasan hancina. Kaga nan sai suke ya shiga hanci. To a gaskiya ni san me nake ji, amma da yake harka ce ta sana'a, ba zan yi kukan wani abu ya same ni ba. A ji kawai na daure har aka gama. Amma gaskiya saboda Allah, abin da ya je muku haske kusa cikin ƙwaƙwalwa kaina. Duk mutumin da yake harkar fim ko drama ko wani abu da ya kama da haka, baya zaɓen wani abu a rayuwa ce shi zai yi ko shi ya iya. Dama ai inda ba ke samun cikakken mutum wanda ce shi jarumi ko ɗan wasa, kamar ɗan ƙwallon ƙafa ne. Ɗan ƙwallon ƙafa ana so ya zama cewa shi ne zai yi lamba kaza, lamba kaza, ko goalkeeper aka saka shi zai iya yin. Ma'ana ya zama cewa lamba 1 zuwa 11 kowace aka bashi zai buga ta. Haka ne mai wasan kwaikwayo, duk abin da ka bashi ya kamata a ce ya tsaya ya yi, saboda mu masu wasan kwaikwayo observers ne, ba zan ce 'yan tsurku ko masu sa ido ba, amma duk abin da mutum ke a rayuwa kallon su muke yi. Yayin da Allah ya sa ka zo aiki aka ce ka yi role na mutum kaza, sai ka yi kaza. To amma gaskiya ni a karan kaina, ni in role za a bani, na fi son a bani na magidanci, saboda ni magidanci ne, kuma tun ina saurayi na akan bani role na magidanci in kashe, in buɗe murya ta irin ta ba yadda take ba, wanda har wata ran ba zan manta da wani abokin aiki da ya mun gyara ba. Kuma tun daga lokacin nan sai na gamsu, saboda in za ka ba mutum gyara a harkar rayuwa ko a harkar addini, in ga mutum ya wani kuskure ko na wani abu ba daidai ba, kira shi gefe ko kuma kai abun ba da matsayin ka nuna cewa ka ci mutuncinsa ba. Muna zama mun je location, sai a Garba Ilu Ɗan Kurma, ban san ko da ni yake ba ko kuma da ma da kowa ko kuma da kawai gyara ya kawo, sai ke cewa yana ba mu shawara idan mutum zai yi acting kar ya canza muryarsa, ya yi ta kawai natural yadda yake. To kaga da ni ina ce ni ina matsayin na zo an bani role na magidanci, ina saurayi, sai dan buɗe irin murya ta zama kamar ba matashi ba. To daga wannan lokaci gaskiya na samu jiki, na samu irin na samu ra'ayi na cewa kawai in zan yi wasan kwaikwayo kawai ina ne da my natural voice, saboda kawai ina sanye da wannan haske da aka bani. Kuma har yanzu ni da ra'ayina, amma da gaskiya ne yanzu duk abin da aka bani a role, In dai ba cin mutunci ba ne, ma'ana a rayuwata kwata-kwata a wasan kwaikwayo na bi samun ɗan uwana, Allah ya ji kansa, Ɗan Haki. Ba na ƙaunar wasan cin mutunci, ba na ƙaunar wasan kwartanci, duk ko wata wace siga. Duk wani abu ne idan ma za a kwartanci a ciki, ko ba ni zan yi ba, in dai a cikin wasan da shi, to wallahi ba na ƙaunar wasan kowane da shi kawai a taƙaice. Yawwa. To, zan ɗan mai da kai baya kaɗan, ko in ce zan mai da mu baya. Batun role mummuna ko negative a talabijin, kusan da ni da Hussein Sule Ƙoƙi mun yi ƙaurin suna wajen rubuta script. Mu ne ƙarfin rubutun, amma mun kai kamar mu huɗu, amma da gaskiya mu biyu mu muke jan ƙarfin rubutun. To idan muka rubutu kuma mu tafiya muke da rubutunmu, tafiya yake da casting, tunda mun san iya mutanenmu, mun san kowane wanda role ya kamata ya yi. To tafiya ta tafiya, sai ni da Hussein muka shawara, muka ga mutane kar su zarge mu. Duk wani role muna ba kanmu, magidanci, malami, haka dai attajiri da sauransu. Amma role wanda ke ba na so ba, kamar ɗan daudu, sai wata muka shawara, mun je wani wasa a Ɗanbatta, muka ce to mu ɗin nan mu biyu mu mai da kai mu 'yan daudin, saboda kowa ya gamsu ba kawai ba sa shi ake dan ba a ƙaunarsa ba. To a lokacin nan gaskiya mun yi 'yan daudin da Malam Husaini. Sakandare kuma karo na biyu mun zo kuma a wasan Ɗan Magori, shi ma mun yi ɗan daudu. Dole ba bai kawo haka ba, mun yi ne kawai dan dai kawai mu fitar da kanmu, domin wanda muke sawa su yi kar su kamar cewa kamar ko su tsanarsa aka yi, harka ce kawai dama ta aiki, kowane dama ya zo haka dama daidai zai abunsa. To, so da na sauka daga, ban san tambayar ka ta gaba ba. To, ni dai harkar fim yanzu, da farko ni dai marubuci ne, ina rubuta wasa, ina kuma yin wasa, sannan kuma ni ba producer ba ne ba, amma dai locally, locally, ba wai a wani matsayi na karanta abun ba. Ina yin producer amma a irin namu na talabijin, ba a na fim ba. Sannan kuma a harkar aiki na harkar fim, ni ba da wani abu na daban zan ce ina yi, in dai in ban da rubutu da kuma acting, shi kaɗai dama nake gaskiya. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah. Mu da muke yin wannan harkar nan sai dai mu gode wa Allah. Ba mu ajiye wani abu ba, amma mun ajiye dalili. Mu burinmu a duniya mu gama lafiya, mu je lahira kuma salin alin, Allah ya gafarta mana. To mu ire-irenmu muna da yawa, ba mu ajiye kuɗi ba, ba mu kuma tara su ba, amma ba kuma akwai neman a gaya mana wani abu mummuna. Dalili ba ma yi mummunan. Wani bai taɓa ganin ka ba a fili, Allah ya sa kuka haɗu, sai ga ya rungume ka, kun gaisa, ya maka addu'a, Allah ya ƙara muku basira, Allah muku tukuici gidan aljanna. Irin wannan an ce dama bakin da baya sabo ya roƙa maka Allah, duk baki ya sabo, amma bakin da ba naka ba ya roƙa maka Allah, ya zama kenan bakin da baya sabo. To mu alhamdulillah, mu wannan shi ne farin cikin mu wallahi, saboda duk mutumin da zai gan mu, ban taɓa ji ni dai ko a bayan fage a ire-iren mu, tunda dama ni ba zan ji an zage ni ba, amma dai ban taɓa ji a ire-iren mu wa an zage ko an masa mummunan kalma ba. Ba wani abu ya kawo haka ba, abin da muke yi muna yi ne cikin nutsuwa. Abin da muka san zai ja mutuncin mu ba za mu yi shi ba. Kuma dama rayuwar nan harka ce ta sana'a, kamar da kowa yake sana'arsa, da mai zuwa gona ya noma, da mai ɗaukan kaya tafi ya je ci kasuwa, da mai zuwa ya yi kowace sana'a a rayuwa. Mu ma wannan ita ce sana'a mu. Kuma sana'a kowace iri, akwai wadda za ta ja ka zuwa wuta, da akwai wadda za ta ja ka zuwa aljanna. Saboda haka, tunda Allah ya baka hankali, kai ne kuma ya ba zaɓi ka zaɓi wuta ko aljanna. To mu dai ala kulli halin mun gode wa Allah, kuma burinmu mu cika da imani, kuma Ubangiji Allah sa duk masu wannan harka Allah ya ƙara mana basira ga baki ɗaya. Dama dai abin da ake buƙata, mutum ya samu rufin asiri a duniya, ya samu rufin asiri a lahira. Kuma Allah ya mana, muna fata haka. To, ƙalubale a rayuwa, duk ɗan adam idan yana raye baya rasa wani ƙalubale ko yaya yake. To ni ƙalubale na cewa haka na gaskiya ba wai mai yawa ba ne, amma ɗan kaɗan da samu ba lallai ne kuma na bayyana shi ga baki ɗaya ba. Amma dai musamman akan wannan wasa da na yi na a wani gari, ƙalubale samun gaskiya daga cikin yarana akwai wanda gaskiya ba su yi daɗi ba, ba sa ma son masu kalli wasan saboda kawai yadda aka yi a cikin wasan. Kuma ni ma abin da sa na yi, na san haka ce ya ta sana'a, ni na san me nake yi, tunda ni san sana'a ce. Kuma dama sana'a ba za ka ce sai ka zaɓi abin da za ka yi ba. To wannan gaskiya ni a gona yanzu shi ne babban ƙalubale na. Yara na gaskiya ba su daɗi da wannan fim ba. Shi sa ma yanzu gaskiya zan zama na nutsu, abin na san za a ban wanda zai zama ya shafi yara na ko wani wanda ke ƙaunata, gaskiya ba zan yi ba.